Ba abin da ya sa na yanke wannan shawara shine, na farko, ba daratawa, babu girmamawa, ban da kima da daraja a idon shi gwamna. Saboda ko ba komai, a shi gwamna lokacin da ya zo ya zama gwamna, ni ina cikin wanda suka ba da gudunmawa, kuma na yi amfani da resources ɗina, na yi amfani da komi na. To wannan bai dame ni ba, dama na saba.
Amma me ya sanya lokacin watakila idan har kana ganin kana da ƙwarin gwiwa baka garzaya kotu ba?
Eh, abin da ya sa ban garzaya kotu ba, ka san ko ba komai akwai mutanen da kake mutuntawa wanda suka shigo cikin tahe.
To amma yanzu misali idan duk kana lissafa waɗannan manyan mutanen da kake magana, yanzu da zaka fita baka tuntuɓe su ba ne ko dai ba su baka shawara ba?
Ai ban tuntuɓe su ba. Abin da ya sa ban tuntuɓe su ba, shi ka san mulki irin na duk da one man show ne. Sunana Musa Abdullahi, kamar yadda aka sani, tsohon ɗan takarar party chairman APC Katsina State.
Injiniya Musa Abdullahi, akwai wata takarda da ke yawo musamman a kafafen sada zumunta kamar tana nuna cewa ka fita daga cikin jam'iyyar APC.
Eh, wannan gaskiya ne. Wannan takarda ni na zauna da hannuna na rubuta ta saboda duba da yanda ake treating ɗina a ita wannan gwamnati da kuma ita jam'iyya.
Eh, kamar misali da mi da mine ne ake maka wanda waɗanda baka gamsu da su ba har ka yanke wannan shawara?
Eh, abin da ke faruwa, babban abin da ya sa na yanke wannan shawara shine, na farko, ba daratawa, babu girmamawa, ban da kima da daraja a idon shi gwamna. Saboda ko ba komai, a shi gwamna lokacin da ya zo ya zama gwamna, ni ina cikin wanda suka ba da gudunmawa, kuma na yi amfani da resources ɗina, na yi amfani da komi na. To wannan bai dame ni ba, dama na saba. To yanzu da na zo, ni da na zo lokaci na zo ina neman ina takarar party chairman. To da aka zo, kusan ni kaɗai ne zan ce ina takarar chairman, saboda ni kaɗai ne na rubuta takarda to stakeholders, ni kaɗai ne campaign, ni kaɗai ne mobilization, ni kaɗai ne engaging stakeholders. To amma to my disappointment, kira na a kira ni ma a ce mani ga abin da aka yanke hukunci ba ba. Kuma up to now da nake maka magana, shi gwamna bai kira ni ba, Bishir Gambo ne kaɗai ya kira ni. To shi kuma Bishir Gambo na san yana da limitation, ba komai zai iya yi ba. So saboda haka in tsaya in saurari Bishir Gambo in ce zan mashi biyayya ma bata taso ba, saboda ni na nemi party chairman, shi Allah ya ba. Kuma ni na imani da wannan ayar da ke cewa qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u. To ba wai rashin samun ba ne matsala, rashin girmamawa da daratawa. Kamar yadda ka taɓa hira da ni, na gaya maka cewa su 'yan kwamiti din na je na zauna da su, sun ce abin da aka turo su su zo su yi sasanci ko kuma su yi direct primaries. To ko ɗaya babu, ba a contacting ɗine ba, ba komai. So a nan kana iya gani cewa ba kima ba daraja. So duk abin da ba a darata ka ba, to don me za ka ci gaba da yi?
Injiniya, ko lokacin da kake magana ka hito takarar nan, akwai waɗanda ake magana cewa kamar takarar ka iya kafafen sada zumunta kaɗai ta tsaya, kamar a hukumance babu wani abin ganin ko uwar jam'iyya ko wani abu da ka je ka sanar cewa za ka hito takara ko kuma ka riga ka hito takarar shugaban jam'iyya.
Wannan duka na yi, ai yanzu na gama maka explaining. Wannan shaci faɗi ce ta wani yake gaya maka cewa wai a sada zumunta. To ka ɗauka ma a sada zumunta, a sada zumuntan ai platform ne wanda za ka tallata kanka a cikin sauƙi ba inda ka je. Duniya ce muna digital world, duniya ce ta ci gaba. To ba ma shi ba, babu yawanci duk wanda ka san yana da amfani a cikin siyasa wanda ake kira stakeholder, kusan duk na je na same su, kuma na rubuta takarda to party, na rubuta takarda to special advisor, shi kan shi His Excellency na rubuta takarda na tura mashi na cewa ina takara.
Amma injiniya, ka yi yunkurin zuwa ka sai fom na takara ne ko ne?
Na yi yunkurin, na je online na duba guidelines, aka ce idan ka je kai payment duka form ɗin nawa 1 million ne. 1 million ba wani kuɗi ba ne ba, wanda ba sai ka ma je ka yi magana kai kayan ma magana form kuɗin. Na gaya maka kuɗin da na kashe get to 20 million campaign ɗin da ne har Abuja na je na yi campaign. So wannan kuɗin form ba shi ba ne ba. Da na duba guidelines, na duba cewa ga kuɗin form, ga yanda ake, idan ka je ka biya za ka je wurin 'yan kwamiti da aka turo su, electoral committee din, su za su baka form. So da na je na same su na ce gobe sun shigo Katsina zan je in yi payment wurin ku, zan zo su a shi form. Suka ce ai duka gwamnan jihar Katsina ya sayi forms tun daga local government congresses up to state congresses, ya biya kuɗin, sai dai ka je ka sasanta da mai girma gwamna. Kuma ban kasa a gwiwa ba, na yi ƙoƙari duk ƙoƙarin da zan yi in ga Shi Dikko Raɗa abun ya gagara, ya ƙi yadda. Ba wai kuma saƙon ganin shi ne daga wurina bai je mashi ba, ya je mashi, kawai dai bai san gani na ne.
Amma me ya sanya lokacin watakila idan har kana ganin kana da ƙwarin gwiwa baka garzaya kotu ba?
Eh, abin da ya sa ban garzaya kotu ba, ka san ko ba komai akwai mutanen da kake mutuntawa wanda suka shigo cikin tahe. Akwai wanda shi kan shi oganin shi ne, ka gane? So idan na je kotu, na farko dai ko da na je kotun ba abin da za a yi, saboda ban iya faɗa da ita gwamnati, number one kenan. Number two, su ganin kima da darajar waɗannan mutanen da kuma wasu daga cikin suna da appointment wanda muna da kyakkyawar alaƙa da su da girmama juna. So sai na ga akwai wasu ma na yi magana da su, suka bani shawara, suka ce ka yi haƙuri kakka je, ko ba komai an san dai ka yi takara kuma mutane sun san ka, so ka bar komi ga Allah. So dalilin da yasa kenan kawai ne na bar mu Allah komi, na ce to kuma menene aka yi mani Allah zai saka mani.
To amma yanzu misali idan duk kana lissafa waɗannan manyan mutanen da kake magana, yanzu da zaka fita baka tuntuɓe su ba ne ko dai ba su baka shawara ba?
Ai ban tuntuɓe su ba. Abin da sa ban tuntuɓe su ba, shi ka san mulki irin na Dikko Raɗa one man show ne. So mutum ne wanda shi shi kaɗai yake kiɗan shi, shi kaɗai ke rawar shi, baya sauraron kowa. Kai, bari in gaya maka, majority akwai da yawa wanda lokacin da nake campaign na zauna da su, wanda appointees ɗin shi ne. Wallahi tallahi in ka ji negative comment akan shi za ka yi mamaki. Shi yasa wannan hitar da ka gani ai ta farko ce. Mutanen da za su biyo bayana, bari ya gama wannan imposition na primaries ɗin. Billahi la ilaha illahu, mutanen da za su biyo bayana suna da yawa, kuma mutanen da za su yi mishi wannan su bula takalmin da yake magana su ma suna da yawa.
Eh, amma
Ya za a ka zo ka ce kana public office, kai kaɗai abin da ka ga dama za ka yi abin da ka ga dama, kuma kowa yana tsoron ka, yau baka da wanda zai iya zuwa ya baka shawara? So ai kaga wannan ba mulki ba ne ba. In aka ce public service ai bauta ce za ka yi. So saboda haka mutane da yawa wanda suna cikin gwamnatin, wanda suna cikin APC, ba su jin daɗin mulkin shi. Ai kawai dai lokaci ake jira, kuma lokaci zai nuna.
Amma injiniya, cikin takarda ko wasiƙa da ka rubuta ta fita daga jam'iyyar APC, ka bugi ƙirjin cewa ka yi mata hidima, ka kashe kuɗaɗenka. Wani zai ce watakila dama ba dan al'ummar jihar Katsina su amfana kai ba, dan kai kaɗai ka amfana.
Ai idan da ba dan al'umma nike ba, ai na faɗi a wata hira da aka yi da ni lokacin da suka zo suka yi man kama karya. Ai ni idan da dan wani abu nike yi ko dan kaina kaɗai nike yi, da tuni na fita jam'iyyar APC. Da ni aka kafa jam'iyyar APC, kuma ina cikin jam'iyyar APC. Aminu Bello Masari, tsohon gwamna, ya gama mulkin shi shekara 8, ban taɓa karuwa da wani abu ba. So in ta wannan ne, kaga tuni na fita. Ai shi ma wannan din da na zo, kaga in yi amfani da kuɗi na, in yi amfani da ilimi na, in yi amfani da lokaci na, in yi amfani da dabaru na in kare mashi mutunci, ba abin da bana yi. To duk bai dame ni ba, sai da ni na zo na ce ga abin da nake so. Ko ba komai baya ƙaunata, baya so na in yi wannan kujera, ai sai ya kira ni ya ce mani, "Wane, a ka yi haƙuri, ba kai muka yanke hukunci ba, ga wanda muke so." Simple. Wallahi da ina nan zaune kuma da duk abin da nake mashi na kare mashi mutunci, wallahi da na ci gaba.
Amma wani zai ce ita gwamnati tumbin giwa ce, musamman yadda abubuwa suke yi musamman shi gwamna yawa. Ba ka ganin watakila an wakilta waɗansu, musamman shi Bashir Gambo da kai magana cewa ya kira ka, an wakilta shi ne don ya ganka, watakila abubuwa sun yi ma gwamna yawa?
A yau yake ganin ma 'yan iska, yake ganin ƙauraye waɗanda ba su da tarbiyya, ba su da ilimi. Ai ko da ya dawo daga Saudiya ya zo ya zauna, mutane na ganin shi. Ai ba wai shi ya sa Bishir Gambo ya kira ni ba. Shi Bishir Gambo a matsayin shi na chairman ai ya faɗa mani, ce mani ni a matsayina na chairman, ba kai ba da ka zo kana nuna kana takara, kana son party chairman, hatta mai ƙara ƙuri'a mutum ɗaya ba na son a ce ni na rasa shi, saboda mai ƙara ƙuri'a guda ɗaya kaɗai yana iya canza zaɓe a alƙaluman zaɓe. So saboda haka duk kuna da amfani, za mu zo mu tai tare da ku. To muna da amfani. Ni na san yadda leadership style ɗin shi duk da yake, komai yake centralizing. So saboda haka Bishir Gambo influence shi a party ɗin ai kaɗan ne, shi kanshi dictating ɗin shi ake. So saboda haka dan me zan tsaya in zama bawa? Ba bauta bace ba. Yau bauta Allah ita ce ta zama dole, saboda Allah shi ya halicce mu. Amma issue na siyasa, tunda an zo ba a ɗauke ka da kima da daraja, don me zaka tsaya? Ai ka gaba dalilin da zaka tsaya ka saurara. Kuma shi yanzu kaɗan ya gani, insha Allahu mu duk wani shiri da ni da mabiyana za mu kalubalance shi, kuma za mu tabbatar da cewa cikin ikon Allah ya fara zaɓe in Allah da 25. Saboda yanzu ni ba ni ke neman duk wanda ya saurari, shi ya kamata ya neme ni, saboda shi ke takara, ni ba takara nake ba. Takara ta na riga na gama, ya yi karfa karfa ya ba wanda yake so.
Amma yanzu misali kana magana magoya bayan ka ɗin nan da masoyan nan naka, wasu suna yawan tambayar cewa shin wai masoyan nan naka a jihar Katsina ko a faɗin jihar Katsina baki ɗaya za su kai nawa ne?
So da aka je yanzu akwai ina da two political organizations wanda duk ni ne CEO din wannan organizations. Akwai Katsina Light Project, akwai Katsina Future Forum, Political Future Forum Agenda. Duka kuma kowanne da kake gani suna da coordinator ko ce local government, kuma kowanne su kansu suna da local government structure ɗinsu. So ko ana aka za ka san ka tabbatar da cewa ina da magoya ba. Dalilin da ya sa ma ban ka tara su muka press briefing ba kowa ya gansu, yawancin su duk ma'aikata ne.
To amma yanzu tun da ka ce ka rubuta ka bar jam'iyya ta APC wadda ka ce an kafa ta da ita, wace jam'iyya za ka koma kenan?
Eh, to wannan kuma sai na zauna na yi shawara. Yanzu da nake maka magana ban da jam'iyya.
Mun gode ƙwarai, Injiniya Musa Abdullahi.
To na gode, na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.